أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci kuma wannan rana, a lokacin da muke jiran sallar Juma'a. Yau muna 2 ga watan Zulqa'ada, shekara 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 10 ga watan 5, shekara 2024, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam idan ya inganta, a ranar Juma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin amsa mana ibadunmu. Kuma mu sani cewa ita ranar Juma'a tana ɗaya daga cikin ranakun mako, ko kuma in ce ranar idi daga cikin idudduka da muke da su a musulunci. A kowane sati muna da ranar Juma'a ranar idi, sannan muna da idi na ƙaramin sallah, sannan muna da idi na babbar sallah. Duka waɗannan idoji ne. Saboda haka mu yi farin ciki da wannan rana, mu yawaita ibada a cikin wannan rana, mu yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana, sannan mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana wannan ibada da muka yi. Kamar yadda aka sani, muna jiran lokacin sallah yayi da kuma isowar liman. To kafin wannan lokaci ya kamata mu tunatar da kawukanmu. Daga cikin abin da nake so mu tunatar da kawukanmu shi ne abubuwan da muke yau da kullum. Misali, wannan addu'a da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, har Allah ya ji daɗi ya amsa maka addu'arka. Yaya za ka bi Allah ya karɓa maka ibadar addu'arka? To shi ne za mu yi bayanin falalar addu'ar ita kanta, sannan da kuma ladubban da ake bi a karɓi addu'a. Da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora, ya mana gamdakatar a kan haka. A farko dai mu sani shi ibada ɗaya ne, shi addu'a ɗaya ne daga cikin ibadu da Allah ya shar'anta mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana mu roƙe shi. Ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna nara jahannama dakhirin. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku addu'a. Lallai duk wanda suke girman kai ba sa roƙona, ba sa addu'a a wurina, Za a tura su a cikin wutar jahannama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga kenan rashin yin addu'a ba yana sabbaba mutum ya shiga wutar jahannama. Sannan mu sani addu'a ɗin nan farko ne na ainihin ibadar mutum. Saboda menene? Saboda abin da ke cikin addu'a na idan za ka roƙi abu a wajen mai abu, dole za ka kaskantar da kanka. Ko za ka nuna mai kai baka isa ba, shi ne ya isa ya ba da. Saboda haka kun ga kenan farko ne na ibada wannan addu'a. Kuma makami ne daga cikin makamin da mumini zai riƙe zai kare kansa daga sharrin halitta na daga mutum da aljanu. Shi addu'a ibada ne, shi addu'a kai makami ne wanda za ka kare kanka. Idan kana addu'a, Allah zai kare ka daga musibu kala-kala, daga musibu iri-iri wanda Allah ya yi alƙawarin haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a silahul mu'min, lalle addu'a takobin mu'mini ne, makamin mu'mini ne, wa imaduddin, kuma ginshiki ne na addini. Shi addu'a ginshiki ne, rukuni ne daga cikin addini. Wa nuru samawati wal ard, sannan haske ne a sammai da ƙasa. Addu'a ɗin nan haske ne a sama da kuma nan duniya. Sannan mu sani shi addu'a wali hada amara Allah bihi ibadihi wa haqqahu alaiha. Saboda haka ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurni ibadinsa, ya umurni bayinsa da su rinka yi masa addu'a, kuma ya kwadaitar da su da addu'a ne, ya kwadaitar da bayan Allah su rinka yawan yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala addu'a. Wa wa'adahum bil ijabati wal ithbat, kuma ya maku bayansa alkawarin cewa zai amsa musu addu'arsu, kuma zai tabbatar da wannan amsawa ɗin a gare shi. Saboda idan dai ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ya maka alƙawari zai amshi wannan addu'a naka. Allah ya maka alƙawari tabbas ya karɓi wannan addu'a. Wa zalika fi ayatin kathira minha qawluhu tabaraka wa ta'ala. Wannan kuwa dalilin shine akwai ayoyin Alƙur'ani masu yawa da suke magana a kan roƙi Allah zai amsa maka. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani da Allah yake magana cewa zai amsa maka addu'a shine wannan aya na cikin suratul Baqara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi. Ma'anar ayar shine wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni Allah, fa inni qaribun, ka ce ya manzo Allah, ka ce musu ni ina nan kusa, ina kusa. Duk mutumin da yake so ya gani da ni, ina kusa da shi. Saboda haka fa inni qaribun ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'a mai addu'a idza da'ani, idan ya roke ni. Matukar ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa maka addu'arka. Amma ga wani sharadi da Allah ya kawo, sai ya ce falyastajibu li, ku fara amsa kira na. Ka amsa kiran Allah, idan ka amsa kiran Allah, to shi ma Allah in ka roke shi zai amsa maka. Shi.
Ne falyastajibu li, ku fara kira, ku fara amsa min kira na. Ku gane? Wal yu'minu bi, sannan ko ku imani da ni, ku imani da ni Allah. Kun ga sharadi biyu ko? Idan kuka yi haka, la'allahum yarshudun, tabbas za ku samu tsira. Idan kuka roƙe, idan kuka riƙe waɗannan abubuwa, kuka amsa kiran Allah, bayan kun amsa kiran Allah kuma kuka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi ma Allah sai ya amsa kiran ka, shi ma Allah sai ya karɓa maka. Amma ka yi biris da kiran Allah, ka yi biris da imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kana tunanin Allah ya amsa maka, ba zai yiwu ba. Saboda haka shi addu'a yana da sharaɗi, sannan kuma yana da ladubban da ake so mutum ya bi kafin Allah ya karɓi addu'arsa. Ina fata gane, akwai sharuɗa kamar haka. Na ɗaya, an yakuna al'abdu mumtasilan li amri Allah ta'ala, ya zamanto bawa yana bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kana bin umarnin Allah kafin ka roƙe shi ma ya amsa maka. Inda hududil azab, lokacin da inda Allah ya haddada abubuwa, ya ce kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, to ka bi shi, ka yi abin da ya ce, ka bar abin da ya ce, to kai ma sai ya amsa maka addu'a. La ya'kul illa tayyiban, kuma idan kana son Allah ya amsa maka addu'anka, kada ka ci sai abu mai tsarki, wato kada mutum ya ci haram. Idan kana son Allah ya amsa ma addu'anka, to kada ka riƙa yawan cin haram. Wala ya'mal illa salihan, kuma duk aikinka ya zama to na gari, kana bin Allah sau da ƙafa, ba ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Matukar kana saba wa Allah, to addu'an ka da wuya ta karɓu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ayyuhan nasu inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya ku mutane, ku sani lalle Allah mai tsarki ne, baya amsan komai sai mai tsarki. Duk abin da za ka yi ba tsarki a ciki, in bai tsarkaka ba to Allah baya son shi, saboda shi mai tsarki ne. Kun gane ko? Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Kuma ku sani Allah ya umarci mu'minai kamar yadda ya umarci manzanni. Allah ya ce manzanni kada su saba masa, to kai ma mu'mini kada ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ya ayyuhan rusul kulu min at-tayyibat, ya ku manzanni ku ci daga daɗaɗan abubuwa masu na halal. Wa amalu salihan, kuma ku aikata nagari, ku aikata ayyuka masu kyau. Inni bima ta'maluna alim, duk abin da kuke aikatawa fa ina sane, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ya ku manzanni ku aikata mai kyau, yi mai kyau, lalle ni duk abin da kuke aikatawa ina sane, ina ana kidaye shi. Sannan a wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, kulu min at-tayyibat, kuma ku ci daga daɗaɗa. Kun ga kamar yadda Allah ya kira manzanni ya ce su ci daga mai kyau ko, to kuma mu'minai ku ci daga abu mai kyau, kuma ku aikata min at-tayyibat ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da su, kuma ku aikata kyakkyawa domin Allah ya karɓi ibadar ku. Sannan sai hadisi ya ci gaba da cewa kuma zakara rajulan yutilu safara ash'atha akhbar. Sannan manzo Allah ya kawo labarin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah ya ji aikin hajji, ya tsawaita tafiya daga garin su zuwa Makka, amma ya yi kura a kan hanya. Kun gane ko? Kuma abincin da ya ci daga Gidan shi zuwa nan, wa mat'amuhu haram, abincin haram ya ci. Gane ko? Wa malbasuhu haram, kuma tufafin da ya sanya daga can inda ya zo har ya zo aikin hajji haram ne. Sannan wa ghuziya bil haram, ya yi guzuri da haram. Ku gane? Bayan ya zo aikin hajji ya je yana tawafi, yana ɗaga hannunsa yana cewa ya muddu yadayhi ila sama, yana ɗaga hannun shi zuwa sama yana cewa ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ka amsa mini, ka amsa mini. Kun ga an ce muku menene? Abincinsa haram ne, ya yi guzuri da haram, tufafin da ya sanya haram ne. Amma ga shi yana roƙon Allah a ɗakin Ka'aba yana cewa ya Allah ya amsa masa. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, to ya za a yi amsa ma wannan mutum wanda yake ya yi amfani da haram? Abincin da ya ci ya zo aikin hajji haramun ne, kuɗin da ya yi amfani da su daga gida zuwa aikin hajji haramun ne, kai tufafin da ya sanya ma haramun ne. Kuma Allah ya ce shi mai tsarki ne, baya karɓar abu sai mai tsarki. Ya za a amsa masa wannan addu'a? To da haka cin haram yana hana mutum a amshi addu'arsa. Ina fata an gane. Abu na biyu da ake son mutumin da zai yi addu'a ya kasance, wa yanbaghi alaihi an yakuna husnul zanni billah, kuma ka sanya kyakkyawan zato lalle Allah zai amsa maka addu'a. Bayan ka ci halal, ka yi guzuri da halal, ina fata an gane. To idan kai addu'a ka sanya ma ranka cewa lalle Allah zai amsa maka addu'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a ahadukum falyuqzim raghabatahu, idan ɗayan ku zai yi addu'a to ya girmama kwaɗayinsa wurin Allah zai amsa masa. Fa innahu la yata'azam an Allah shay, domin ka sani babu abin da ya yi Allah yawa. Duk abin da ka roki Allah, kar ka ce kai Allah zai iya bani kaza kuwa, Allah zai iya maka kaza kuwa, ka roƙe shi ka gani zai maka. Babu abin da ya gagari Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Sannan wa yustahabbu lil abdi an yatatahhar, kuma ana son mutumin da zai yi addu'a ya tsarki, ya zama tun tsarkakakke ne lokacin da ya roƙi Allah. Wa an yastaqbila al-qibla, sannan kuma idan za ka yi addu'a ka fuskanci al-qibla, ka fuskanci al-qibla, kada ka yi ƙoro. Ina fata an gane. Sannan abu na gaba, wa yustahabbu an yarfa yadayhi halal du'a hazwa mankibai, kuma ana son mutum lokacin da zai yi addu'a ya daga hannunsa, ya daga hannunsa. Ina fata an gane. Lokacin da za ka yi addu'a ka daga hannayenka kamar kana buƙata a wurin Allah. In kana buƙata wajen mutum ai za ka miƙa masa hannu, to shi ma Allah miƙa masa hannu ya baka. Ina fata an gane. Wa yaj'al zuhrahuma ila asfal, kuma kada mutum ya sanya bayan hannun shi shine zai ga ya Allah. A haka kada ka sanya nan shine ka. An gane ko? Saboda hadisin Malik bin Yasar radiyallahu anhu ya ce anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullah, idan za ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala, fas'aluhu bi butuni akaffikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannu, kada ku juya bayan hannu. Saboda haka idan mutum zai roƙi Allah, ya roƙi Allah da cikin hannunsa ba da bayan hannunsa ba. Wala tas'aluhu bi butuniha, kada ku roƙe shi da bayan hannu. Sannan wani hadisi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karim, lalle ubangijin kuma buwaye da ɗaukaka, mai karamci ne kuma mafi tunani ne ya baka ko kare baka, mai karamci ne shi Allah. Ina fata an gane. Saboda haka babu wanda ya kai Allah karamci zai baka. Saboda haka yastahi min al-abd idza rafa'a yadayhi ilayhi An yaruddahuma sufra. Yana jin kunyan bawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jin kunyan bawa ya daga hannunsa haka ya roke shi har ya sauke hannunsa bai amsa masa addu'arsa. Allah yana jin kunyan bawa matuƙar ka bi ka'idar da Allah da aka shar'anta maka. Shi kuma Allah ne karamci ne, yana jin kunyan bawansa ya daga hannu ya roke shi har ya sauke hannun nan nashi bai ce na amsa maka addu'a. Ina fata an gane. Sannan an yabda'a bihamdillah wa tahmidihi wa thana'i alayhi. Sannan idan za ka roki Allah, bawan Allah, kada da zuwa ka ce Allah ba ni kaza, ya Allah aure nake so, ya Allah kuɗi kaza, gida nake so, mata gida nake ne, duk abin da kake so ka fara da gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala tukuna. Bayan ka gode wa Allah, ka yabe shi, ka kambama shi, ka girmama shi. Kun gane ko? Sannan wa nusalli ala nabi, sannan ka yi wa annabi salati. Kun ga abubuwa guda uku ko? Ka gode wa Allah, ka girmama shi, ka yi wa annabi salati a farkon addu'a, sannan ka roƙi abin da kake so. Ina fata an gane. Bayan haka, bayan ka gama kuma ka ƙara gode wa Allah, ka girmama shi, sannan ka yi wa annabi salati, ka roƙi. Ka gani Allah zai karɓa maka ko ba zai karɓa maka. Saboda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yad'u fi salatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani bawa, wani mutum yana roƙon Allah a cikin addu'arsa, yana kawai da zuwan shi sai ce ya Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, wannan yayi gaggawa, yayi gaggawa. Ina fata an gane. Ajjala hada summa da'a. Sannan sai manzo Allah bayan ya gama, sai manzo Allah ya ce malam zo mana. Suka zauna da shi, sai ya ce masa idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai roƙi Allah, falyabda bihamdillah, bihamdihi, bihamdi rabbih azza wa jalla, ya fara da godewa ubangijin su mabuwayi da ɗaukaka. Idan za ka yi addu'a, fara godewa Allah, fara yabonsa. Sannan ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم, sannan ka roƙe, ka yi wa annabi salati. Sun maye da ba'da bima sha. Bayan haka sai ka roƙi abin da kake so zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga kenan idan za ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, fara gode wa Allah da ya baka lokaci ma har gashi yanzu kana gaban shi kana so ka roƙe shi, da ya baka dama. Wani yana neman irin wannan dama ya zo ya tsuguna gaban Allah ma ya roƙe shi bai samu ba. Ina fata an gane, bai da wannan lokaci. Sannan kai wa annabi salati, sannan ka roƙi abin da kake buƙata wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na gaba, wa yustahabbu lid-da'i an yad'u bima laysa bihi ithmun wala qati'atur rahim. Ana son mai addu'a, kada ka yi addu'a sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kila sabon Allah kake buƙata, kana ka je kana roƙon Allah, Allah ka bani sa'a akan wannan sata da zan fita, akan wannan matan da zan fita nema, Allah ka bani sa'a. Kada ka roƙo akan saɓawa Allah. Ina fata an gane. Ba a roƙon Allah a wajen saɓawa Allah ko kuma yanke zumunta. Sai Allah ya bani sa'a da yanke zumunci na da take tsakanina da wani, da ɗan uwana wani, Allah ka yanke zumuntan mu. Ba a irin wannan addu'a, domin wannan ibada ne. Ina fata an gane. Wala yad'u ala nafsihi aw ala waladihi aw ala ahadin aqaribihi bishar. Kada ka yi wa kanka ko zuriyarka ko ‘ya'yanka ko wani wanda kuke mu'amala da shi, kada mutum ya sake yin wani addu'an sharri. Kada ka yi wa mutum addu'an sharri, ba a yin addu'an sharri. Fa inna Allaha la yastajibu lahu, domin Allah ba zai ji wannan addu'an naka. Allah ba zai karɓi addu'an sharri akan wani ba. Ina fata an gane. Li'annahu mu'taddi, domin wannan ya ƙetare iyaka, ya ƙetare abin da Allah ya ce a yi. Allah ya baka sa'a saboda ka saba masa, Allah ya baka sa'a saboda ka yi wa wani abu, Allah ya baka sa'a saboda ka yanke zumunci, to Allah ba zai karɓi wannan sa'a ba. Ina fata an gane. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Sa'id al-Khudri anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci ya ce, ma min muslim yad'u Allah azza wa jalla, babu wani mutum musulmi da zai roki Allah Tabaraka wa ta'ala wani bukatarsa, laysa fiha ismun wala qati'atur rahim, a cikin addu'a babu sabon Allah kuma babu yanke zumunci a ciki, ka roki Allah illa a'tahu Allah biha illa salasa, sai Allah ya baka wannan abun da ka roƙa cikin abubuwa guda uku. Tabbas Allah zai amsa maka addu'a. Cikin ɗayan uku za ka abin da ya faru, addu'a za ta faru. Shine manzo Allah ya ce, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta maka addu'anka ya amsaya da ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka abin da kake so. An gane ko? Wa imma an yattakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya ga idan ya baka abin da kake roƙo a yanzu, kila zai zama sanadiyan lalacewanka ko ɓalɓalcewanka, to sai Allah ya jinkirta maka ya baka zuwa ranar kiyama ka baka lada. Ina fata an gane. Kaga shi ma Allah ya amsa maka addu'a, sai dai kai ba za ka gan shi a nan duniya ba sai a lahira, sai gobe kiyama. Ko kuma na uku, wa imma an yasrifa anhu min su'in misliha, ko kuma Allah ya canza maka albarkacin addu'an da kai. Kila idan ka fita mota za ta buge ka ta kakkarya ka, to sai Allah ya canza maka, ya zo motar da za ta ture ka sai ta baka tsoro kawai. Saboda albarkacin wancan addu'a da kai ba amsa maka ba, sai a kare maka wani mummuna abu. An gane abin da nake nufi? Wani mummunan abu zai faru da kai saboda albarkacin addu'ar da kai Allah bai amsa maka a lokacin ba, sai ya kare ka daga wannan mummunan abu da zai same ka. Wato kenan addu'a tana ce menene? Tana tunkuɗe kadara. Ina fata an gane. Saboda haka idan mutum ya roƙi Allah cikin abubuwa guda uku ne, ka tabbatar da zuciyarka cewa Allah ya amsa. Sai dai kila amsawa din cikin abubuwan nan ne guda uku. Allah ya baka a yanzu yanzu da kake buƙata. Ya ga kila in ya baka za ka samu ainihin ci gaba da ainihin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya baka wannan abu da kake so. Ko kuma Allah ya ga cewa a'a, yanzu idan aka baka za ka lalace. Saurayi ne kai, kana roƙon ya Allah, Allah ka sa ka samu mota. Motar nan kila idan ka same ta za ta zama to sanadiyar lalacewar ka, sanadiyar bin mata kenan. Na fata an gane. To sai Allah ya canza maka ya hana ka motar. Sai ya baka wani abu daban, ko kuma ya jinkirta maka ranar gobe kiyama ya baka ladan addu'ar nan da kai. Ko kuma a'a, ya ga idan ya baka motar nan zaka je kai hatsari ta kashe ka. Ina ba ta gane. Sai Allah ya hana ka motar nan, ya kare ka daga wani mummunan abu da Allah zai same ka. Wannan addu'a kenan. Abu na gaba shine fa iza da'a al-abdu fala yasta'jil ijaba. Idan mutum ya roƙi Allah, kada kai gaggawa Allah ya baka. Kada kai gaggawa. Tabbas Allah zai karɓa maka. Kada ka zama to very anxious ka ga ka samu wannan abu. Ba dai ka roƙi Allah ba, ka bar wa Allah al'amarinsa. Kun gane? Fa inna lillahi hikmatun fi ta'khiri. Domin Allah yana da hikima da ya jinkirta bai baka a wannan lokacin da kake buƙatar shi. La na'lamu, mu to ba mu san wannan hikima ba. Allah yana da hikima, kila ya san idan ya baka a daidai wannan lokacin sai ya jinkirta maka zuwa daidai da ya dace da kai. Kila baka mallaki hankalinka ba da za a baka wannan abu da ka roƙa ne. To bari ka mallaki hankalinka, bayan ka mallaki hankalinka sai Allah ya baka. Hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana amsa addu'ar da ya matuƙar bai gaggawa ba. Matuƙar dai baka yi gaggawa ba, Allah zai amsa maka addu'arka. Menene gaggawa din? Shine Mutum ya rinka cewa da autu laha falam yastajiba li, na yi ta roƙon Allah, na roƙa, na roƙa shekara da shekaru, Allah bai bani ba, ni na ma fasa, ba zan ci gaba da addu'ar nan ba. To ka shiga matsala ke. Ina fata an gane. Ki ci gaba da addu'a. Kada ka ce ka kasa, kada ka ce a'a yau ka gaji da addu'a, ka gaji da roƙon Allah. Shi kanshi addu'ar ibada ne, kamar yadda kuka ce. Shi kanshi addu'ar ibada ne. Ina fata an gane. Abu na ƙarshe, wa yustahabbu takraru du'a salatan, ana son mutum ya rinka maimaita addu'ar shi aƙalla sau uku. Ka roƙa yau, wani lokaci ka ƙara roƙa, wani lokaci ka ƙara yi. Kada ka yi addu'a ɗaya kawai ka ce to shi kenan ai Allah ya karɓa mu. A'a, kai ta maimaita addu'an ka, kai ta magiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka musanta kana neman wani abu a wurin wani minista ne ko wani babban mutum, kana neman abu, ai za ka yi nace zuwa wurin shi, ko za ka nace kana tuttuna mashi akai akai. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ka nace mishi, idan ka nace shi ma Allah sai baka. Ina fata an gane. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'jibuhu an yad'u fala. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu yana bashi daɗi mutum ya rinka maimaita addu'arsa aƙalla su, kada kai su ɗaya ka bari. Ina fata an gane. Wa yastaghfirullah thalatha, in ma zai nemi Allah gafara, kun san akwai addu'a neman gafara daban, addu'a neman buƙata daban. Ina fata an gane. To addu'ar neman gafara ma yakan maimaita ta har sau uku shi. Ina fata an gane. Idan mutum ya yi zunubi, ya gane lallai cewa ya yi zunubi, za a ce ya je alwala, alwala mai kyau, ya zo ya yi nafila, nafila raka'a biyu masu kyau, sannan ya roki Allah ya yafe masa wannan zunubi. Ina fata an gane. Ka ƙara yin haka, ka ƙara yin haka akan zunubin nan da kai, sai ga abun nan, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe maka. Fa hadhihi ahammul adab, waɗannan da duk ba da nake gaya muku, malai ya ce mafi girman na dubba ne wanda mutum ana son ya bi su idan zai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanbaghi lil muslim an yuraqiba, ana son mutum ya kiyaye su lokacin da zai roƙi Allah, hatta ya kuna da'awatuhu muqbilan mustajaban, har addu'a mutum ya zama to Allah yana son ta kuma ya karɓe ta. Ina fata an gane. Ana nuna wa lokaci yayi, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana bukatun. Allah Ubangiji ya ainihin haɗa mu a gidan rahama haka yadda muka haɗu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.